Hauwa Halliru Gwangwazo.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sallah. A cikin labaran za a ji cewa Amurka ta gano yadda 'yan ta'adda kimanin 30,000 ke kaddamar da hare-hare a sassan Najeriya. Ƙungiyar Human Rights Watch ta zargi daular Larabawa da ɗauko hayar sojojin Colombia don taimakawa RSF a yaƙin Sudan. Mahajjata sun gudanar da ibadar jifan shedan cikin yanayi na tsananin zafi yayin da al'ummar musulmi ke bukukuwan babbar sallah a faɗin duniya. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Wani rahoto na musamman da hukumar Amurka kan 'yancin addini ta duniya ya fitar ya tabbatar da cewa kimanin 'yan bindiga 30,000 ne ke gudanar da ayyukansu na ta'addanci a sassan Najeriya, wanda hakan ya sa suka zama barazana mafi girma ga tsaro da kuma 'yancin addini. Shamsiyya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Rahoton ya ce masu ɗauke da makamai a wannan ƙasa na gudanar da hare-hare a cikin ƙungiyoyi daban-daban da ke ɗauke da mayaka tsakanin 10 zuwa 1,000. Galibi suna aukawa karkara ne cikin dare akan babura, inda suke amfani da miyagun makamai da adduna domin korar mutane daga matsugunansu. Wasu ƙungiyoyin na cin gashin kansu ne, yayin da wasu kuma ke haɗa gwiwa da ƙungiyoyin ta'addanci irin su Boko Haram ko ISWAP ko kuma 'yan fashin daji na daban. Rikicin 'yan bindigar ya raba mutum sama da miliyan 1.300 da muhallansu a yankin tsakiyar ƙasar kaɗai, baya ga haddasa mace-mace da suka fi na sauran ƙungiyoyin ta'addanci yawa a cikin shekarar da ta gabata. Rahoton ya ci gaba da cewa suna kai hare-hare kan majami'u da masallatai da sace ɗaliban makarantu, duka dai domin neman kuɗin fansa. Sakamakon wannan matsala, Majalisar Dokokin Amurka ta gabatar da ƙudirin da ke neman ƙaƙaba takunkumi ga ƙungiyar Miyetti Allah da kuma sanya 'yan sa-kai na Fulani cikin ƙungiyar ta'addanci ta duniya.
Shalkwatar tsaron Najeriya ta ce sojojinta na ƙasa da na sama da kuma na cikin ruwa sun kashe 'yan ta'adda 317 da sauran ɓata gari, yayin da suka ceto mutane 221 da aka yi garkuwa da su a watan Mayun da muke ciki. Daraktan yaɗa labarai na shalkwatar, Manjo Janar Michael Onoja, shi ne ya bayyana haka a jiya Talata a Abuja yayin taron manema labarai na wata-wata da suke yi kan ayyukansu. Rundunar ta ce ayyukansu na sama ya kai ga samun wato nasarar tubar da 'yan ta'adda 18 tare da lalata cibiyoyin haƙar ma'adani ba bisa ƙa'ida ba guda uku, baya ga kwato lita 21,000 ta man fetur da aka sace. Tsohon ministan sufurin Najeriya kuma guda cikin masu neman tikitin takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ADC, wato Rotimi Amaechi, ya yi watsi da sakamakon zaɓen fidda gwani na jam'iyyar, inda ya bayyana shi a matsayin mai cike da magudi. Amaechi ya sanar da haka ne a wani sako da ya wallafa a shafinsa na X a yau Laraba, gabanin sanar da sakamakon zaɓen fidda gwanin shugaban ƙasa na jam'iyyar a hukumance. Tsohon gwamnan Rivers ɗin ya yi zargin cewa an haramta wa kaso mafi yawa na 'yan jam'iyyar shiga zaɓen domin kaɗa ƙuri'a ga wanda suke so. Akalla mutane 27 ne suka rasa rayukansu a dalilin barkewar cutar kwalara a jihar Borno ta Arewa maso gabashin Najeriya, inda wasu alkaliman jami'an lafiya suka nuna cewar kimanin mutane 2,715 ne suka kamu da cutar a tsakanin 1 zuwa 24 ga watan Mayu nan da muke ciki. Bayanan sun ce yankunan da cutar ta amai da gudawa ta shafa sun hada da ƙananan hukumomin Jere da Konduga da Mafa da Monguno da Magumeri da kuma Ngala. A jamhuriyar Nijar, ɗaruruwan 'yan gudun hijira sun rasa mahallansu sanadiyar wata gobara da ta afku a guda daga cikin sansanoninsu da ke jihar Diffa a kudu maso gabashin ƙasar. Umar Sani ya haɗa mana rahoto.
Gobarar wadda ta tashi a sansanin 'yan gudun hijira mafi girma da ke yankin ta laƙume gidaje da dukiyoyi masu tarin yawa, kamar yadda wasu daga cikin waɗanda lamarin ya shafa suka shaida.
Wuta ne ya tashi daga bayan mu can. To yayin da muka kai ɗauki kuma abin ya fi ƙarfin mu da muka kai ɗauki, sai muka koma baya muka je muna cire kayayyakin mu wanda muka tsiratar. Bayan nan kuma abin har ya zo shi ya kama zuwa cikin gidajen mu. Asara an yi ta, amma kuma tunda babu rai sai dai mu gode ma Allah.
Asara dai kan na yi ta, ni dai a wacce dai tawa dai kan na yi asara ta fita miliyan 1 naira. To wannan banda ma kayan 'ya'yana, kayan saidawa ne kawai nake gaya ma.
A yi nasarar kashe gobarar da tallafin jami'an kwana-kwana da jama'ar gari da suka kawo ɗauki, duk da cewa ba a samu asarar rayuka ko jikata a gobarar ba. Babban jami'in rundunar kai ɗauki a jihar, Kaftin Sule Barmu, ya yi jan hankali da cewa.
Tunda yanzu lokaci ne muke na iska, tunda mahi yawanci duka wutan nan da aka kira mu muka tai, in muka je za ka gani an je wuta ne ya tashi kuma ba kowa a wurin. To alhamdulillah, tunda dai har yanzu dai ba a samu rashin rayuwa ba. Kenan dai ina kira ga mutane a kiyaye. Kuma ko menene duk taimakon da za a iya kawo maka, Bayan gobara bai maye maka gurbin da abun da ka ɓata.
Wannan ne karo na biyu da ake samun tashin gobarar a 'yan tsakanin nan a sansanin da ke karɓar 'yan gudun hijirar Najeriya da suka tserewa rikicin Boko Haram da ayyukan 'yan tsagera. Umar Sani, Lagos, RFI.
'Yan bindiga sun kai hare-hare biyu mabambanta kan sansanonin dakarun gwamnatin Jamhuriyar Benin, inda bayanai ke nuni da cewa sojoji da dama sun rasa rayukansu. Kabiru Yusuf na ɗauke da ƙarin bayani.
Bayanai sun ce an kai har-haren ne a ranar Litinin da ta gabata a yankin Kuro Kuwalu da ke dab da kan iyakar ƙasar Benin da kuma Burkina Faso, yankin da ya yi ƙaurin suna saboda yawaitar ayyukan masu ikirarin jihadi. Wani babban jami'in sojin ƙasar ya tabbatar da mutuwar dakarun gwamnati guda huɗu, yayin da wasu da dama suka samu raunuka. To sai dai ya ƙara da cewa an kashe maharan masu tarin yawa a gumurzun da aka yi a tsakanin ɓangarorin guda biyu. Ƙungiyar JNIM da ke bayyana kanta a matsayin rashin Alƙa'ida a yankin Sahel da kuma yammacin Afirka, lokaci zuwa lokaci dakarunta na tsallaka iyakar Burkina Faso don kai har-hare a jamhuriyar Benin, musamman a cikin shekaru 3 na baya-bayan nan. Wannan dai shine karo na farko da 'yan ta'adda suka kai hari a Benin tun bayan rantsar da Romuald Wadagni a matsayin sabon shugaban ƙasa a ranar Lahadi da ta gabata, lamarin da ke ƙara nuni da cewa akwai babban ƙalubale a gaban shugaban, musamman mata fannin tsaro.
Iyalan shahararren malamin addinin Islama a Burkina Faso Muhammad Ishaq Kindo sun ce jami'an 'yan sanda sun kama shi a babban birnin ƙasar Ouagadougou kwana 2 bayan sukar gwamnatin sojin ƙasar da ya yi. A cikin wata sanarwa daga mayyar ƙungiyoyin musulmi ta Burkina Faso ta fitar, ta ce a yammacin jiya Talata ne da aka kama Imam Kindo, sannan kuma ba a bayyana dalilin kama shi ba a hukumanci. Burkina Faso dai ta shafi kusan shekaru 4 ƙarƙashin mulkin soji da Kyaftin Ibrahim Traore ke jagoranta. Wato wanda hukumomin ke yin darar mikiya kan duk wani da ya soki tsarin gwamnatin su. Rukunin farko na 'yan ƙasar Ghana da suka yanke shawarar komawa gida bayan da suka fuskanci tsangwama a Afirka ta Kudu ya bar filin tashi da saukar jiragen sama na Johannesburg a wannan Laraba. Umar Sani ya dawo a wannan rahoto.
Akalla 'yan ƙasar Ghana 300 ne da suka hada da tsofaffi da matasa masu jini a jika waɗanda suka karɓi tayin hukumomin ƙasar suka bar filin tashi da saukar jiragen sama na ƙasa da ƙasa OR Tambo a daidai lokacin da zanga-zangar nuna kyamar baki ke ƙara bazuwa a sassan Afirka ta Kudu. Wannan ne karan farko da Ghana ke ɗauko 'yan ƙasarta da suka makale a Afirka ta Kudu zuwa gida tun bayan tsanantar zanga-zangar nuna adawa da kwararar baki baƙar fata a ƙasar. Galibin waɗanda lamarin ya ritsa da su sun shaida cewa sun isa ƙasar ne don neman sauyi da kuma cimma burinsu na rayuwa. An kesta yawan 'yan ƙasar Ghana da ke rayuwa Afirka ta Kudu zuwa mutum 2,000 da mafi aksari ke gudanar da aikin koyarwa da kuma harkokin kasuwanci a ƙasar. Tuni dai zanga-zangar da wasu tsirarin matasa ke yi a Afirka ta Kudu ke shan suka daga hukumomin duniya da masu rajin tabbatar da cuɗanya a tsakanin ƙasashen nahiyar Afirka.
Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Human Rights Watch ta zargi haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da taimakawa wajen ɗauka tare da horar da sojojin haya daga ƙasar Colombia domin su tallafawa rundunar mayaƙan sa-kai da ake zargi da kisan ƙare dangi a Sudan. Michael Kuduson na ɗauke da rahoto a kai.
Human Rights Watch ta ce kusan mutane 200,000 ne aka kashe a cikin shekaru 3 na fada tsakanin sojojin Sudan da dakarun sa kai na RSF, rikicin da ya haddasa ɗaya daga cikin mafi muna na matsalolin jin kai a duniya, kamar yadda yake kunshe a cikin rahotonta. Rahoton na Human Rights Watch wanda aka buga a Litinin da ta gabata ya yi bayani daki-daki akan yadda tsofaffin sojojin Colombia waɗanda kamfanoni masu zaman kansu da ke da alaka da manyan mutane na kusa da gwamnatin ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa suka ɗauke su aiki suka ƙare da yin yaƙi tare da dakarun RSF a Sudan. Babban jami'in hukumar Human Rights Watch mai kula da shiyar Afirka, Mausi Shegu, ya bayyana cewa ɗaukar dakarun haya na Colombia na nuna ƙarin hujjoji kan yadda ƙasar ke baiwa mayaƙan RSF gudunmuwar kayan yaƙi waɗanda akai-akai suke aikata munanan laifuka a Sudan. Tsaffin sojojin na Colombia waɗanda ke da gogewar yaƙi sosai sakamakon rikicin cikin gida na tsawon shekaru 60 a ƙasarsu sukan sami kansu cikin shiga yaƙe-yaƙe na sauran ƙasashe lokuta da dama.
Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta sanar da ɗage ziyarar da aka shirya shugabanta Tedros Adhanom Ghebreyesus zai kai Jamhuriyar Demokradiyyar Congo wadda ke fama da cutar Ebola. Ofishin hukumar WHO da ke birnin Kinshasa ne sanar da sauyi lokacin ziyarar shugaban da aka samu a cikin wata sanarwa da ya fitar, inda ya ce a yanzu Tedros zai kai ziyara ne a gobe Alhamis. A cewar sanarwar, an tsara cewa a ranar Juma'a mai zuwa Ghebreyesus zai ziyarci garin Bunia, babban birnin lardin Ituri da ke arewa maso gabashin ƙasar, inda a nan ne aka samu ɓullar cutar. Shugaban Uganda Yoweri Museveni ya gabatar da gagarumin garan bawul a kunshin gwamnatinsa kwanaki bayan sake shan rantsuwar kama aiki a matsayin shugaban ƙasar a wa'adi na bakwai. Ko da yake shugaban ya bar mai ɗakin sa Janet Museveni a mukaminta na ministar ilimin ƙasar da mataimakiyarsa Jessica Alupo da Prime Minister Robinah Nabbanja, yayin da ya kori ministan kuɗi Matia Kasaija da mataimakin Prime Ministan ƙasar Moses Ali daga cikin kunshin gwamnatinsa. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Musulmai da suka halarci aikin hajjin bana sun gudanar da ibadar jifar shedan a wannan Laraba, wanda shine babban taron karkare aikin hajjin na bana. An yi wannan ibada ne a cikin matsanancin zafi da kuma fargabar yaƙin da ya jefa yankin Gabas ta Tsakiya cikin babban rikici. Kuma tun daga ƙetarowar alfijir, taron mahajjata suka taru a kwarin Mina da ke kudu maso gabashin birnin mai tsarki na Makka a ƙasar Saudiya domin jifan shaidan. Akwai kuma rahotanni da ke nuni da cewa an samu mace-mace sakamakon tsananin zafin, amma Abdullahi Sa'adu, wanda ke gudanar da aikin hajjin da shi, ya bayyana wato yadda wanda ake gudanar da aikin hajjin da shi ya bayyana yadda wato lamarin ya gudana a yau ɗin nan, sai dai ya ce bai samu ya ga mace-mace ba.
Eh, haka nan ne, sibiri akwai zafi sosai, amma an ɗauki matakai ƙwarai. An ɗauki matakai ƙwarai, akwai na'urori wanda suke feso sanyi sosai. Kusan ko ina in ka yi yawo cikin masallaci har Arfa akwai su wa'annan na'urorin. Eh, magana gaskiya da ake ta mace-mace, ni dai da idona ban gani ba. Na ga dai wata tsohuwa guda, na tsinkaye ta daga nesa, wadda na ga ta yi kamar ta ɗan suma, ana hesa mata ruwa, amma da idanuna gaskiya ban ga mace-macen da aka yi ba. Eh, amma an yi zafi, an yi zafi sosai. Tunda kusan rabin ini muka yi Arfa muna saman dutsen Arfa ke. Amma gaskiya alhamdulillah, alhamdulillah, ni dai da idona gaskiya ban ga yanayin mace-macen da ake cewa an yi.
Abdullahi Sa'adu daga birnin Makka na ƙasar Saudiyya. To a yau Laraba ne miliyoyin musulmai a sassa daban-daban na duniya ke gudanar da bikin sallar layya ko kuma Idil Kabir, inda musulmai masu hali sukan yanka dabbobin da suka tanada. Al'ummar musulman kan yi amfani da lokacin na bikin sallah wajen ziyarce-ziyarcen sada zumunci da kuma rabon abinci da kyautuka ga 'yan uwa da abokan arziki. Bikin na bana dai na zuwa ne daidai lokacin da ake fama da rikicin Gabas ta Tsakiya, wanda ya shafi yawancin ƙasashen yankin Gulf, yayin da wasu ƙasashe irin wasu ƙasashen Afirka irin su Najeriya da Mali da Burkina Faso da Niger da kuma Benin ke fama da matsaloli na tsaro, wasu kuma ke fama da matsaloli na tattalin arziki, lamarin da ya jefa tsoro da fargaba a zukatan al'ummominsu baya ga matsin rayuwa da suke fama da shi a gefe guda. Dakarun rundunar juyin juya halin Iran sun ce babu tabbacin za su koma yaƙi da Amurka, yayin da suka yi gargaɗin kare kansu daga duk wata barazana ko kuma hari. Sanarwar Jamhuriyar Musuluncin na zuwa ne kwana guda bayan ta zargi Amurka da karya yarjejeniyar tsagaita wutar da suka cimma tun a watan Afrilun da ya gabata. A can Lebanon ko ma'aikatar lafiyar ƙasar ce ta sanar da mutuwar mutum 31, cikin su har da yara huɗu, bayan harin Isra'ila a ƙasar, duk da yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ta da ƙasar ta wato tsakanin ƙasar ta Yahudu da kuma ƙungiyar Hezbollah. Tun watan Afrilun shekarar nan ne rikicin Gabas ta Tsakiya ya ƙara kamari har ma ya faɗaɗa zuwa wasu sassa, matakin da ya jefa a kasuwar duniya cikin hali na tsaka mai wuya baya ga jefa tattalin arziki na cikin rashin tabbas. Isra'ila ta sanar a yau Laraba cewa ta kashe sabon jagoran ƙungiyar Hamas da aka nada a Gaza kwanaki bayan kashe wanda ya gabace sa. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da Isra'ila ke ci gaba da zafafa hare-harenta a Gaza baya ga faɗaɗa ayyukanta a Lebanon. Dakarun Isra'ila sun sanar da kashe Muhammad Ode a jiya Talata yayin wani farmaki da suka kaddamar a zirin Gaza. Wani makusancin Ode ya tabbatarwa da Reuters cewa rasuwarsa ya rasu ne tare da matarsa da kuma ɗansa, inda ya ce za a yi jana'izarsa a yau, yayin da Hamas bata ce komai ba kawo yanzu a hukumance.